Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron a yanzu za mu ci gaba da bahasi kan alwala, kuma mun zo kan batun sharɗin alwala. Me sharɗin alwala? Wayan da wajibi ne a kiyaye su yayin alwala. Sharɗin alwala domin ta kasance alwala da Allah yake so karɓaɓɓiya su ne tsarki. Dole ruwan da za a alwala da shi ya zama mai tsarki. Idan ruwa ya zamanto najasa ne, alwala ba ta ba. Na biyu, abin da ake alwala a ciki kamar gwangwani ko buta da ruwan kansa kada ya zamanto na ƙwace. Idan suka zamanto na ƙwace, alwala ta ɓaci. Sannan kuma ruwan ya kasance mutlak, wato ya kasance ruwa. Idan ya kasance ruwan farau-farau, ruwan miya, ruwan Coca-Cola, ruwan kasari, ruwan farau-farau, gasan dai kowane irin abu ne narkakke ruwa, ruwan zoɓo, ruwan shayi, idan aka alwala da shi alwala ta ɓaci. Dole ya zamanto ruwa sosai. Dole ruwan ya kasance na halal. Yawwa. Kwanon alwala ko buta kada ya zamanto na zinare ko na azurfa. Sharri na gaba, gaɓoɓin alwala dole su kasance masu tsarki. Kansa, kafarsa, fuskarsa da hannayensa dole kafin alwala ya zama suna da tsarki. Amma zai iya yiwuwa ya zama ba su da tsarki ya fara alwala, amma kowanne kafin ya zo kansa sai ya tsarkake shi sannan ya masa hukuncin abin da yake na alwala. Misali, hannunsa da najasa ya fara alwala, to idan ya fara alwala kafin ya wanke hannunsa ya wanke shi, ya wanke najasa din. Sharri na gaba, kada ya zamanto akwai wani abu da yake kange shi gaba ta kasa samun ruwa. Sharri na gaba shine ya kasance don Allah zai alwala, ban da riya. Idan ya kasance ba don Allah ba ne, alwala ba ta ba. Wani sharrin shine kuma ya kiyaye jerantawa, ya kiyaye bibiya. Bibiya shine kula da lokaci. Kada ya zamanto ya wanke fuskarsa kafin ya wanke hannunsa lokaci ya yi nisa, awa 1, minti 30, ta yadda zai fita daga sura alwala, wannan zai sa alwala ba ta ba. Sharri na gaba, jerantawa. Jeranta shine dole sai ya fara da fuska, sannan hannaye, sannan kai, sannan kafafu. Idan ya fara da wani abu kafin wani abu, ya gabatar da wani abu, ya jinkirtar da wani abu, to shi ma'anan alwala ba ta yi ba. Wani sharrin shine ya zamanto da kansa zai alwala, kada a yi masa. Idan na ji da kasaita, dukiya ko sarauta da mulki ko ma me, sai kawai dan wannan ya sa a yi masa alwala, alwalarsa ba ta yi ba. Dole ne Allah yana son bawa ya masa ibada da kansa, ya kaskantar da kansa zuwa ga ubangijinsa, to a nan ne zai zamanto ibadarsa ta yi. In ba haka ba, to Allah ba ya son wannan ibada tasa ba ta karɓuwa. Don haka na'am, idan ya kasance na shan wahala, ba shi lafiya, wannan wani abu ne daban. Wani ya zuba masa ruwa shi kuma yana wankewa, to wannan wani abu ne daban. Ko wani ya ɗauki hannunsa ya ringa murza masa da shi saboda ba zai iya ba, wannan ya halatta, lalura ce. Kada wani abu ya hana ruwa, kada wani abu ya kange ruwa ya kasa taɓa jikinsa. Idan akwai wani abu, ko da komai ne mai maskin tsiya, mai maski sosai, wanda zai hana ruwa isa ga fuska ko hannaye ko kai ko kafa, sai an kawar da shi sannan alwala. Sharɗi na gaba, ya zamanto lokaci zai isa ya alwala, yi sallah. Idan da an yi ce sai ya alwala lokaci zai fita, to sai maza ya taimawa. Misali, kafin je ɗebo ruwa lokacin ta zama ƙada'i sallah, sai maza je Ya bugi ƙasar da take kusa da shi, ya taimama domin yin sallah. Wannan a taƙaice su ne sharuɗan alwala da za mu kawo muku a taƙaice. A bayanin da yake so yi sosai game da abin da ya shafi sharuɗan alwala, ya yi bayani sosai cewa alwala da ruwa mai najasa ko ruwa wanda yake ya jirkita ba ta yiwuwa. Ya sani ko bai sani ba, ba uzuri ba ne. Saboda ruwa ya zamanto ruwa da kuma ya kasance mai tsarki sharaɗi ne wanda ko ka jahilci wannan ko baka jahilta ba suna cutar da alwala. So da haka da mutum ya jahilci ruwa, bai gane ruwan tsarki ba ne ko kuma ruwa ne mutulaki ba jirkatacce ba, to lallai ibadarsa ba ta yi ba da bai gane wannan ba. Don haka dole ruwan alwalarsa ya zamanto na halal, dole ya kasance ko mai tsarki, dole ya kasance wanda yake mutlak mai tsarki, wanda yake ruwa ne ba jirkitacce ba, domin alwalarsa ta kasance ta karɓu. Shi yasa ma idan mutum ya ga ruwa wanda yake bai sani ba mai shi ya yadda a yi alwala da shi ko bai yadda ba, to lallai kada yi alwala da shi, ya kiyaye, ya haƙura, ya yi taimama ko ya je samu wani ruwan daban. Idan ma ruwa ne aka ajiye a waje ga mutane domin su yi amfani da shi, shi ma yana tsammanin ya halatta alwala da shi ko bai halatta ba, shi ma ya haƙura, kada ya alwala da shi, ya bari ya samu ruwa mai kyau sannan ya alwala da shi. Ruwa wanda yake yana da yakinin cewa an halatta shi domin yin alwala da shi. Amma manya-manyan ƙoramu da tekuna da manya-manyan koguna, hanyoyin ruwa da suke gudana, wannan ba sa buƙatar wani izini daga ma'abotansu wanda suke masu kange waje a wajen, domin a manya-manyan ruwa ne wanda ke kowa ya musharaka a ciki. Hakanan ma sai dai abin da ya fi idan da wasu za su kange wani iyaka su ce to tasu ce wannan, kuma su kulle su hana shiga su gyara ta, to kada mutum ya bi nan in ba su yadda ba domin yin alwala a gefen wannan ruwan, sai kuma wani ɓangaren ya alwalarsa. Idan ya zamanto game da abin da yake kangi ruwa samun abin nan, yana cewa idan ya zamanto akwai wani abu a jikin abin da yake halatta ruwa, kamar misali mace ta yi ƙarin gashi ko ta sa mai a gashinta kuma za ta yi alwala, to idan yana da sauƙin cirewa dole ta cire. Misali a ce gashi ne mai kamar hula, amma idan ɗaure-ɗaure aka yi kuma ɗaure-ɗauren sun rufe gashin asali, kuma kwance gashin zai mata wahala yan alwala, ko wani abu ta sa a ɗan yatsunta a farcenta wanda yake na ado, kuma cire shi ko da yaushe zai mata wahala domin yin alwala, to shi ma sai ta shafa akan haka kuma ta wanke hannunta haka nan ba tare da ta ciccire shi ba, saboda cire shi zai lizumta mata wahala. Idan misali wani abu ne makale, to shi ma wajibi ne a cire shi domin ruwa ya je ya sami gabar alwala, bai halatta ba a bashi haka nan. Ayyukan alwala wajibi ne a jera su, wannan sharɗi ne shi ma da muka kawo. Jera su shine daga fuska sai hannaye sai kai sai kafafu, dukkaninsu wajibi ne a kiyaye su. Hakanan bibiya lokaci yana da muhimmanci a bibiya, ta yadda lokaci ba zai ɗau lokaci mai tsawo ba, sai a kiyaye su. Kada a bari wani ɓangare ya bushe sannan a je wani ɓangare, ko wani ɓangare ya bushe sannan a je wani ɓangare. Wannan yana sa alwala ta tashi daga matsayinta na alwala. Kada mutum ya bari wani ya masa alwala ko ya taimaka masa yin alwala, dole ya taimaka da dole alwala da kansa. Saboda haka wanda yake ba zai alwala ba shine kawai wani zai iya masa alwala, sai shi ya alwala ya niyya, wancan kuma ya rage masa alwala.
Amma da zai zamanto yana kiyaye mataki-mataki, idan zai iya kama hannunsa ya murza da shi ba komai. Amma idan ba zai iya kama hannunsa ya murza da shi ba, sannan ne zai iya masa arwala. Hakanan wanda yake arwala tana cutar da shi, idan ya yi ko zai ƙaru cutan ko kuma zai yi cutan, to bai halatta bai arwala, domin idan ya arwala ya cutu ko cutan sai ya ƙaru, to anan arwalarsa ta ɓace kuma ya cutu. Wannan shine mun abu. Sannan kuma abu na ƙarshe zan so faɗa shine niyya. Dole ne a yi niyya yan arwala. Wannan niyya ɗin ya ishe a zamanta a zuci ta yadda mutum zai ji arwala yake kafin ya fara, sai bismillah, sannan ya fara arwalarsa har zuwa ƙarshe. Wayannan su ne wasu bayanai takaitattu game da abin da ya shafi sharu'ar alwala. Za mu ci gaba da bahasi kan alwala ta wani janibi mun dawo. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.